Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sunana Sa'id Sani Gafai. Alhamdulillahi, mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya aiko mana da wannan kaddara, kuma cikin ƙudurarsa Allah ya taƙaita mamu ita. Jiya da daddare kimanin ƙarfe 2:30 muka samu ibtila'i na shigowar wasu mutane kimanin mutum sama da 30, a inda suka zo suka yi ƙoƙarin su buɗe ƙofa, ƙofar ta ƙi buɗuwa. Ƙarshe sai suka samu bango na gaban gidan suka fasa suka shiga. Bayan sun shiga, sun yi ƙoƙarin su buɗe ƙyawaren da ke shiga cikin ɗakunan gidan. Shi ma alhamdulillahi Allah bai ba su iko ba. Sun fasa taga, still shi ma Allah bai ba su dama ba. Bagalar tana da ƙarfi, ba su iya buɗe ta. Mai gadi shi ma ya ji ƙararsu, kafin ya yunƙura ya tashi sai ya ga har sun fasa bangon za su shigo. Allah ya ba shi nasara, ya samu maɓoya ya ɓoye. Yana ji suna ta cigiya, ina mai gadi, a kira shi a kashe shi, a kira shi mu gano shi mu yanka. Allah da ya tsiratar da shi, ba su gan shi ba. To Allah da ikon shi, akwai da yake gidan ɓangarori ne kamar guda uku haka. Akwai ɓangare guda, matar da ke ciki ta ji suna buga mata ƙofar sosai, suna bugawa, suna bugawa ƙwarai. Sai ta hankalinta ya tashi, ta fito ta ga suwaye. Ko da ta fito sai suka gwada mata bindigu kusan guda biyar, suka sa ta taga ta buɗe ko su kashe ta. Ta razana ta buɗe masu, suka shiga, suka nemi wasu abubuwa wurin ta, kuɗaɗe da gwalagwalai duk ta ba su. Ta yi tunanin za su ƙyale ta. Suka yi yunƙurin sai sun tilasta mata ta kira mijinta, kuma ta kirawo. Allah dai bai ba da iko aka ɗauki wayan ba, tunda anan za su iya yin wata barazanar da dole sai ya fito ɗin, bai fito ba. To sannan suka fito da ita. Bayan sun fito da ita waje kuma suka batta nan tare da wasu, suka koma su ƙara buɗe wasu wuraren. To Allah dai bai ba su nasara ba. Muna da ɗakin yara waje yake. Allah ya taƙaita abin, yaran ba su kwana jiya nan ba saboda sauro. An yi tunanin a sa masu magani, ba a sa da wuri ba, kafin maganin ya hure suka yi bacci aka bar su ciki. To Allah ya taƙaita abin, kimanin wurin ƙarfe 3 bayan sun fita zuwa 3:30 aka sanar da jami'an tsaro. To alhamdulillahi jami'an tsaro sun ba da gudunmuwa sosai, ba da daɗewa ba suka zo, tun da lokacin da jami'an tsaro suka zo bai wuce minti 5 zuwa 10 da tafiyarsu. To kuma Allah da ikon shi suka bazama, suka raba ma'aikatansu, suka yi ta wayoyi, aka bi hanyar Batsari, hanyar Jibiya da wurin dajin Bugaje. Alhamdulillahi Allah ya ba da nasara, kimanin wurin ƙarfe 7 saura suka cin masu, a inda suka ba mu bayanai na cewa sun yi masaya wuta da su, ganin cewa sun ga jami'an tsaro da bindigu suka gudu. A nan ne Allah ya tsiratar mamu da matanmu da suka tafi da ita, aka dawo da ita. Amma alhamdulillah a halin yanzu tana cikin ƙoshin lafiya, an kai ta asibiti an diba ta, amma an maido ta gida.
Ka tafi ka bar ni, halin da nake baka duba ba, in kuma ka manta da alkawari ban mance ba.
Duk nisan da na yi ƙauna da su ban janye ba, kin ga fa ga zuwa ke kika bambancin jawa.
Ƙauna tabbas.
Tafiya a baya babba.
Mutuwa ba yaro babba.
Ɗan adam ba komai ne ba.
Ɗan adam ba kowa ne ba.
Tafiya a baya babba.
Mutuwa ba yaro babba.
Annabi ya ce duk wanda ya bi diddigin ɗan uwansa, ya tabi illahu auratahu, Allah shi ma sai zai tona mishi asirinsa. Duk lokacin da ka ga yanzu damuwarka ka fallasa wani, kama wani tonon asiri, ka gano wani laifinsa don ka fitar, Annabi ya ce ko a tsakiyar gidanka sai Allah ya kunyata ka. Sharri to wannan bayyanar da wannan abin ba tona asiri ba ne, amma ka dinga bin mutum ka ga bayan gari yake zuwa ko ina yake zuwa, me yasa ka waye baka wannan aiki? Jama'a mun fahimta?
Man ittaba auratihim, Annabi ya ce duk wanda ya bi diddigin musulmai, to Allah zai kunyata shi. Da ya halatta, doctor, waɗansu suna shirya wani ta'addanci, to nan sai a fita da shi da wuri. Wani yana shigo da ƙwaya cikin al'umma, wannan zuwa a faɗa ma hukuma ko a fallasa shi, wannan ba tonon asiri ba. Aka gano waɗansu suna ƙulle-ƙullen wani mummunan ta'addanci akan al'umma, aka ga waɗansu suna shirya ma al'umma ko wani bawan Allah sharri, to wannan bayyanar da wannan abin ba tona asiri ba ne. Amma ka
Ba a musu da uwa ko uba, ba a musu bakar magana, ba a jayayya da su, ba a tafka musu, kuma ba a taron numfashinsu. Ba kuma ka zo ka samu babanka irin yayin zamani wai yana kujera kai ma ka hau kujera ba. Ina muka san wannan? Yanzu duk ba yaran zamani ba ne? Wai uba na kujera, ɗansa shi ma yana kujera, kuma ya hau kujerar ya ma kwanta, in uban ya yi wasa ya ture shi.